Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Zahra kashi na 43, wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A yau ranar ɗaurin aure sosai gidan ya cika da baƙi. Zahra dai a yau gaba ɗaya ta zama wata iri, komai ta kasa yi. Fadila da Hidaya kuwa sai matse dariyarsu suke yi. Asali babu wanda ta faɗi ma za ta yi aure, amma tana zaune. Sai ganin ƙawayenta ta yi sun zo, hatta waɗanda ma suka daɗe ba su haɗu ba. Ta sani sarai aikin Fadila da Hidaya ne. Har bayan sallar Juma'a Zahra tana nan zaune a kan gado. Ta yi tagumi kamar wadda aka aiko ma saƙon mutuwa. Tun ana lallaɓar ta a kan ta je ta yi wanka ta shirya har aka gaji aka zuba mata idanuwa. Ana zaune ana ta hira a ɗakin ne wayar Fadila ta yi ringin. Ko da ta duba murmushi ta yi sannan ta amsa da wuri, ji suka yi ta ce, "Sweetheart, how far? An ɗaura?" Daga nan suka yi ji ta yi ihu yayin da ta ce, "Alhamdulillah, to Allah ya sanya alkhairi. A miƙa min gaisuwa ta zuwa ga ango." Zahra wacce zuciyarta take ta buga tana kallon Fadila har ta kashe wayar sannan ta ce, "Zi, an ɗaura aurenki." Gani suka yi ta kwanta yayin da ta fashe da kuka tana faɗin, "Na shiga uku. Mene haka?" Sosai kuwa ta dinga rusawa wanda kuwa ƙawayenta suke ta mamaki. Yawancin ƙawayenta gaba ɗaya kansu ya ɗaure har suna tambayar dalilin da ya sa take rusa kuka haka. Bayan ita ta zaɓi miji da kanta a tunaninsu kenan. Fadila wacce ta rungume ta ta kai bakinta saitin kunnenta ta ce, "Zi, dan Allah ki daina kuka. Na tabbatar Papa ba zai miki zaɓin mutumin banza ba. Na tabbata yana son ki sosai. Yanzu dan Allah ki tashi ki wanka ki zo ki shirya, na ji an ce Papa da kanshi zai kai ki gidanki." Kusan awa ɗaya ana ta lallashinta wanda kuwa har sai da anti ta shigo ta sa baki sannan ta tashi. A kan dole Zahra ta zauna, Fati Mamza ta yi mata make-up sannan ta sa wani ɗinkin red mai shegen kyau wanda aka ɗinka shi sosai ya haɗu. Duk da ta ci kuka sai da Fati Mamza ta fiddo ta tsaf. Hakanan aka dinga ɗaukansu a hotuna wanda kuwa gaba ɗaya ana wannan hidimar a nan amma hankalin Zahra baya tare da ita. Tunani kawai take yi yadda za ta fara zaman aure a wani gida, sosai take missing ɗin Muhammad a yanzu domin kuwa da yana raye da har yanzu tana tare da shi. Da yamma ne aka fara shirin kai amarya wadda kuwa Fafa da kanshi zai kai ta. Tunda aka ce mata ta fito kuwa ta dinga rusa kuka, kuka take yi kamar ranta zai fita. Har mamaki take yi yadda ta amince aka yi mata auren dole bayan tana da zaɓin da za ta iya zaɓa da kanta. Zahra wacce take ta kuka a jikin Fafa sai lallashin da yake yayin da yake ta mata nasiha. Tare da gwada mata lallai ba za ta yi da na sanin amincewa da zaɓin shi ba. Bata ankara bata ji Yunusa direba ya yi hon alamun an iso gidan. Abin da ya bata mamaki shine ko minti 5 ba su yi da barin gidansu ba a ce an kawo gidan aurenta. Da sauri na ga ta tashi daga jikin Fafa yayin da zuciyarta ta buga. Gabanta kuwa ya yi mummunan faɗuwa ganin gidan da suka shigo, gidan Mustapha. Fafa dai ji ya yi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kar ka aura min shi, wallahi ba zan iya zama da shi ba. Dan Allah ka aura min koma waye ban da shi."
Yunusa direba wanda yake sauraron ta kuwa ya cika da tsananin mamaki. Shi kan a ce an kawo mace wannan gidan aiko ba ta son angon, ta haƙura ta zauna ganin cewar za ta huta. Sannan ma ya za ta ce ba ta son Mustapha bayan kowa ya san farkon soyayyarsu. A lokacin da ya faka a gaban gidan kuwa ya yi saurin fita don ya ba Papa da ‘yar tashi su sirranta. Papa wanda ya riƙe ta ne ya ce, "Ki shiru my baby, ki haƙuri, ki saurara abin da zan faɗa miki." Zahra dai tana ta rusa kuka yayin da ta ji yana faɗin, "Ki haƙuri da hukuncin da na yanke. Amma ina son ki sani cewa duk duniyar nan babu wanda ya fi cancanta ki aure shi da ya wuce Mustapha. Mustapha shi kaɗai zai riƙe ku da zai riƙe ki da gaskiya cikin amana da ke da Yasmin. Ko a lokacin da kuka rabu Mustapha bai daina son ki ba, domin kuwa ko bayan Muhammad ya rasu ya nemi alfarma idan akwai hali yana so ya aure ki, wanda kuwa na yi mishi alkawari ba don komai ba saboda na san ba zai taɓa wulaƙanta ki ba. Zahra wacce take kuka ta ce, "Fafa, wallahi hankalina ba zai taɓa kwanciya a gidan shi ba. Don Allah ka mayar da ni gida, ni wallahi ba zan zauna a nan ba." Fafa ya yi mamaki sosai na yadda Zahra ta canja gaba ɗaya. A da ya yi tunanin ƙarya take yi akan ba ta son Mustapha, amma yanzu ya tabbatar lallai da gaske take yi ba ta son shi, to me yasa? Rungume ta ya ce, "My baby, ki saurare ni, yanzu ki yi haƙuri ki shiga ɗakin ki, na yi miki alƙawari idan zaman naku ba zai yiwu ba ni zan raba auren." Da sauri ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Eh my baby. Amma yanzu ki yi min alƙawarin za ki yi haƙuri ki shiga." Da sauri ta ce, "Na yi haƙuri." Ya ce, "Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin Papa." Haka aka shigar da Zahra gidanta yayin da ta ƙudiri niyyar lalata auren. Tunda dai Papa ya ce zai raba su idan zaman nasu ba mai yiwuwa ba ne, to fa zai ta zama abin da ta zama. Wannan gidan dai shi ake kira da aljannar duniya, gida kamar an ɗauko daga Turai. Gidan Mustapha Umar Tafida gida ne da babu mai irin shi a Maitama. Babu shakka za ka iya samun wanda ya fi shi girma, amma kyan tsari dai babu kamar shi. Gida ne na ajin farko. Tsayawa kwatanta maka gidan ɓata lokaci ne mai masu sauraro. Gaba ɗaya ƙawayen Zahra sun yi mamakin yadda ta bi ta tada hankalinta ganin lafiyayyen gida irin wannan. A cewar wasu ma ko mijin gurgu ne makaho za su zauna da shi inda a wannan gidan ne. Yusra ma sai zagin Zahra take yi a kan sakarcin da take yi. A cewar ta wasu suna neman ko rabin abin da ta samu, amma ita tana jin aji bayan kowa ya san ƙarya take yi. Tana son shi tunda dai sun san asalin soyayyarsu. Sosai aka yaba mai gidan. Kusan dukkanin waɗanda suka kawo amarya kuwa cewa suka yi sai sun kwana a gidan su anti dai bayan sun zazzagaya ne suka sanya albarka suka yi tafiyarsu. Haka ƙawayensu suka dinga ɗaukar hotuna a gidan suna ta posting a social media. Da daddare Zahra tana kwance a kan lafiyayyen royal bed na ɗakin da ya kasance nata, sai kuka take ta yi. Da ƙyar Fadila ta lallaɓa ta ta yi wanka ta yi shirin bacci, abinci ma da aka ajiye mata ta ƙi ci. Da yake ƙawayensu sun taru a visitor side ne, babu kowa a side ɗin Zahra ɗin sai Khadija da Hidaya waɗanda suke zaune a ƙaramin falonta suna kallon fim a tashar ZTV. Fadila ce ta shigo ɗakin tana faɗin, "Matar yaya, ina fatan dai ba kuka kike yi ba har yanzu." Zahra wacce ta ji Fadila ta kira ta da matar yaya kuwa ƙara fashewa ta yi da sabon kuka. Fadila ta ƙarasa kan gadon ta kwanta kusa da ita ta ce, "Haba Zee, don Allah ki yi haƙuri. Bebinki ne fa. Abin da ya faru a baya ya riga ya wuce yanzu, ya sha wahala sosai. Na san har yanzu kina son shi, ki yi haƙuri ku zauna tare, ku ci gaba da gina soyayyar ku da kuka faro tun asali tun shekarun da suka wuce."
Bata bari Zahra ta yi magana ba, ta ci gaba da faɗin, "Zo mu je ki ga wani abu." Daga nan ta janyo hannunta ta taso babu shiri. Gani na yi Fadila ta sa hannu ta share mata hawayen fuskar ta yayin da ta ce, "Mu je." Zahra wacce ta dakatar da Fadila ta ce, "Ina za mu je? Kin ga kayan da ke jikina kuwa? Bari in ɗauko hijabi." Sanye take cikin wata riga night red color wadda ko cinyoyinta ba ta gama rufewa ba. Ga gashin kanta duk ya yi buzu-buzu, ga kuma kuka da tasha wanda ya sa fuskarta ta ja, amma fa duk da hakan nan ta yi masifar kyau. Da sauri Fadila ta riƙo hannunta ta ce, "No wait, manta na manta da hijabin." Ta ce, "Ba fa wani waje za mu je ba, babu kowa a gidan. Ƙawayenmu kuwa suna can sashin baƙi, mu je kawai nuna miki mu dawo." Haka Fadila ta janyo ta suka fita tafe suke yayin da Zahra take ƙare ma gidan kallo sosai. Gidan ya yi masifar kyau, wasu abubuwa ma tana kallon su ba ta gama tantance ko menene ba. Gani ta yi sun haura wani stairs wanda ya sada su da wani ƙaramin farin falo kamar sitting room yake. Gabanta ne fara faɗuwa yayin da ta ce, "Di, ina za mu je ne?" Bata ankara ba ta ji Fadila ta janyo ta yayin da ta yi karo da wani abu. Ji ta yi Fadila tana faɗin, "Ai mun zo," kafin ta ce, "Ga amaryar taka." Kafin a ce wani abu kuwa Fadila ta bar falon a guje yayin da take ta kwasar dariya. Zaira wacce kafafuwanta suka yi sanyi da sauri ta ja baya yayin da jikinta ke ta rawa. Mustapha wanda hannuwan shi suke cikin aljihun wandon shi yake ta kallonta sama da ƙasa cike da so da ƙauna. Mamaki yake yadda ta fito hakan, domin kuwa rigar baccin ta kwanta a jikinta yadda gaba ɗaya siffarta ta fito. Zahra tana take tana kallon slippers ɗin da ke ƙafafuwan shi da kuma yadda slippers ɗin ya yi kyau ya dace da ƙafafuwan nashi. Bata ankara ba ta ji ya fara takowa zuwa gare ta. Ganin haka kuwa ta fara ja da baya, haka ya dinga kusanto ta yayin da take ta ja da baya cike da tsananin fargaba. Bata ankara ba ta ji ta kai bango, alamar babu kuma wani wajen gudu. Ai kuwa nan da nan jikinta ya ɗauki mugun rawa yayin da ta rintse idanunta. Mustapha wanda yake ta murmushi hannun shi bibbiyu ya sa a jikin bango yayin da ya duba saitin fuskarta yana ƙare mata kallo. Shi kan a yau ɗin nan ji yake kamar an yi mashi albishir da gidan aljanna. Mafarkinsa ya zama gaskiya, Zahra ta zama tashi. Har yanzu gani yake kamar a mafarki sosai ya cire rai a samunta. Amma sai gashi ƙaddara ta sake kawo mai ita. Zahra dai da ta ji shiru ne na ga ta buɗe idanuwanta a hankali. Yayin da ta ga fuskar shi kaɗan da nata, a razana ta mayar ta rufe yayin da bugun zuciyarta ya ƙaru. Sosai ƙamshin turaren shi ya cika ta yayin da ta kasa motsi. Gani na yi ya kai bakin shi dab da goshinta yayin da ya fara addu'a kamar haka. Sai da ya gama jero addu'arsa, bayan ya gama ne ya kai bakin shi saitin kunnenta. Ya ce, "Na taya ki murna Mrs. M Tafida. Mafarkinmu ya zamo gaskiya." Zahra da ya sai rawa jikinta yake yi yayin da ta ji ya ci gaba da faɗin. "Zan tafi Italy yanzun nan, nan da wata 2 zan dawo, don Allah ki kula da kanki. Kar ki manta ina son ki sosai." Bata ankara ba ta ja hannun shi a cikin gashin kanta yayin da ya mata peck a kumatu. Abin da ya next shine ya sa ta yi suman tsaye, kiss ya mata a kan lips ɗinta. Duk da light kiss ne amma jikinta ya mutu murus. Idanunta a rufe ta ji click na kyamara alamar ana ɗaukan ta hotuna. Bayan ya gama ne ta ji ya ce, "I love you my beautiful angel. Ni na tafi." Ya shafa fuskar ta sannan ya juya ya tafiyar. Aiko yana fita na ga ta fashe da kuka. Fadila wacce ta wuro ta tarar da ita tsaye jikin bango tana rusa kuka kamar ranta zai fita. Da sauri ta ƙarasa wurinta ta ce, "Zi, lafiya?" Jinai ta ce, "Wallahi ba zan iya zama a gidan nan ba. Papa ya yi gaggawar raba auren nan don ba na son shi."
Sosai ran Zahra ya ɓaci ganin cewar ashe kayan lefen da suka haɗo a Dubai nata ne. Ta ji haushi sosai na yadda aka yi ta wasa da ita haka. Har aka yi aurenta da Mustapha ta rasa dalilin da ya sanya aka yi mata hakan bayan ta faɗi musu ba za ta zauna da shi ba a matsayin miji. Zahra da yar Papa sai da ta yi ta tunkara a kan rashin adalcin da aka yi mata, wanda ko ya tabbatar mata da idan har ta ba shi ƙwaƙƙwaran dalilin da ya sa ba ta son zama da Mustapha kuma ya gamsu zai raba auren. Tana da dalilinta amma kuma ba za ta faɗa kowa ba saboda me. Da wannan kuwa Papa ya kore ta da kes ɗinta gaba ɗaya. A yanzu haka kwana 2 da tafiyar Mustapha ne anti ta gayyato Laila Hayat wacce ta tare a gidan Zahra. Zahra akan tilastawar anti ta amince Laila ta fara aikinta a kanta. Adda Umi da Sarina gidan Mustapha suka je don ganin amarya Zahra. Abin mamaki ta sakar musu fuska sun yi hira sosai sun yi na a gidan sannan suka tafi. A cikin satin su ma suka koma Italy. Khadija ce take zama tare da Zahra har zuwa lokacin da Mustapha zai dawo. Hakan kuwa ya yi ma Khadija daɗi domin kuwa bala'in son gidan take yi. Daga nan take zuwa school cikin motar ta da Fafe ya siyo mata tunda ta iya tuƙa mota. Kwance yake a kan kujerar ƙaramin falonta da yamma. Kwance take a kan kujerar ƙaramin falonta da yamma yayin da hankalinta ya nisa a kallon wayarta. Bata ankara ba ta ji sallamar Fadila wacce dawowarta kenan daga ofis. A yanzu haka Zahra haushin Fadila da Zain take ji, domin kuwa ta gano su ne suka haɗa plan ɗin da har aka kawo ta gidan nan. Fadila wacce take murmushi ta ce, "Abazi, ai ko ba komai ba kya amsa sallama ta ko?" Zahra ta danna mata rara ta ce, "Ai ba dole ba ne sai kin ji." Fadila tana dariya ta ce, "To Angel ya gida? Wallahi zan je gidan Papa karɓar wani saƙo ne na ce bari in biyo in ganki." Zahra dai bata ce mata komai ba. Fadila tana kallonta ta ce, "Kai gaskiya Laila Hayat tana aiki mai kyau. Kin ga yadda kika koma kuwa hajiya, ga kamshi ta ko'ina." Zahra da yi miƙewa ta wuce ɗaki ba tare da ta yi ma Fadila magana ba. Wayarta da ta bari a falo ne fara ringin yayin da Fadila ta matsa ta duba don ganin waye. Lambar Turai ce wadda ta tabbatar mata da lallai Mustapha ne. Kai tsaye ta amsa yayin da ta ji ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Haba my angel. Wayar ma kullum ina ta kira ba kya amsawa. Wai me na yi miki ne da na cancanci haka?" Fadila wacce ta fashe da dariya ta ce, "Ayya yaya na yi haƙuri. Mu ma nan duk ta yi fushi da mu saboda ta gano filan ɗin da aka yi. Gani nan na zo gidanta ta tashi ta shige ɗaki ta bar ni ni kaɗai. Ji ta yi ya ce, "Wai me kike tunani na yi mata ne da take min haka? Wallahi ban taɓa sa ran cewa za ta yi min haka ba a rayuwata. A tunaninki da gaske ta daina sona ne?" Fadila wacce ba ta tausayi ta ce, "Zan iya rantse maka har yanzu tana son ka. Kawai dai gani nake kamar tana tsoron wani abu ne." Cike da mamaki ya ce, "Tsoron me?" Ta ce, "Ai shi ne dai za mu gano yanzu." Ya ce, "To ni dai ko maganar arziki ba ta yi min. Balle har in san ko meye." Ta yi murmushi ta ce, "Na tabbata idan ka takura ta za ta gaya maka koma meye. Kawai dai ka yi ƙoƙari ka da gida." Haka dai suka ci gaba da hira har suka yi sallama. Fadila dai tana kashe wayar ne ta ga abin mamaki a fuskar wayar Zahra. Hoton Mustapha wanda aka ɗauke shi tun ranar bikinta kafin ya yi tafiya zuwa Maiduguri. Hoton da aka ɗauke shi yana dariya. Wannan hoton kuwa ta daɗi yana da shi domin kuwa kowa ya sani a wannan lokacin zai yi wuya ka gan shi yana dariya. Zahra ce kaɗai mai sanya shi dariya sannan kuma yanzu ba ta nan. Sosai aka yi mamakin yadda mai hoton ya samu wannan ɗauka. Girgiza kai ta yi ta ce, "Kina zama kina sa hotunan shi a gaba kina kallo. Amma idan an ce kina son shi sai ki ce ba ki son shi. Ni kuwa anya zai ba ta samu matsala a kwakwalwarta ba."
Gani na yi ta miƙe ta nufi ɗakin Zahra riƙe da wayar. Kwance take a cikin duvet yayin da ta yi zurfi a tunani. Fadila ce ta ce, "Kina yi mana ƙaryar baki son shi. Sai ki gaya min me waɗannan hotunan suke a wayarki." Zahra wacce ta juyo da sauri ranta ɓace ta ce, "Di, me zai sa ki dinga min bincike a waya?" Fadila ta ce, "Ba bincike nake yi miki ba. Kawai dai abin da kike kallo a wayar ne ko? Kika manta kika batta." Miƙewa ta ta ƙwace wayar ta yayin da ta ce, "Di, don Allah ki tafi ki bani waje." Fadila ta yi murmushi ta ce, "To Angel ɗin baby. Dama kiraye kuma na ɗaga. Ya ce in gaishe ki da kyau, yana son ki." Daga nan ta ci gaba da faɗin, "Ni na tafi, idan kin sauko na san za ki neme mu. Har yau dai muna neman afuwa a bisa laifin da muka yi miki." Zahra dai bata ce mata komai ba ta fita, ai kuwa Fadila tana fita ta rushe da kuka. Ni kam yanzu na fara tunanin lallai Zahra ta samu matsala a ƙwaƙwalwarta. A yau sati 2 kenan da tafiyar Mustapha, kullum Yasmin sai ta matsa ma Zahra akan tana so ta yi magana da Abu, amma Zahra sai ta kawo mata uzuri. A yau da daddare suna ɗakin Yasmin ɗin yayin da Zahra take ƙoƙarin sa ta bacci kamar kullum. Yasmin kuwa ta tada rigima ta yi akan lallai sai ta yi magana da Abu. Uzurin da Zahra ma ta kuma kawowa san ba su yi tasiri a wurin ta ba yau. Sosai ta dinga rusa mata kuka akan lallai sai ta yi magana da shi. Hankalin Zahra kuma ya tashi sosai, ita kam ko lambar shi ba ta yi saving ba. Sannan ta ya za ta fara kiran shi a waya? Da a ce shi ɗin zai kira ta nema da sai ta ɗauka. Babu shiri ta ɗauko wayarta ta shiga call log ta fara neman lambar wayar shi, tunda dai digit ɗin Turai daban ne da na Najeriya. Abin mamaki lambar ɗin ta yi baya, domin kuwa sai yanzu ta kula rabon da ta ga miss call ɗin shi kwana 3 kenan. Ko da ta gano lambar zuciyarta take bugawa yayin da ta yi dialing, ringing ɗaya kuwa ya ɗauka, kamar dama jiran kiran nata yake yi. To 'yan ta sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.